Masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Lahadi 6 ga watan Sha'aban, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 25 ga watan Janairu shekarar miladiya 2026. Dangance da kiran da matan majalisar tuntuɓar juna suka yi na CCR a Palais des Congrès a ranar jiya, a babban taron da suka yi na fargar da 'yan ƙasa kowa ya zamo jami'in tsaron ƙasa. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, tare da rakiyar mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP suka je a wurin da jami'an tsaro ke zuwa koyon harbi, inda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kanshi ya yi harbi da bindiga AK-47, sannan ɗaya bayan ɗaya mambobin majalisar ceton ƙasa su ma suka yi harbin domin gwada ma 'yan ƙasa mahimmancin iya harbi. Musamman ma matasa jami'an tsaro wanda za su je a fagen daga domin su kare kansu kuma da lahiyar al'umma. Wannan misali ne mai ƙayatarwa na nuna ƙwarewa a halbi. Daga cikinsu akwai ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa, Général d'Armée Salifou Mody, da kuma ministan ƙasa kuma ministan cikin gida Muhammadu Tumba, da kuma sauran mambobin majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Waɗannan mutane ne da suka yi rayuwarsu cikin harbi domin tsaron ƙasa. Kenan ko ya kamata a jinjina musu jinjina ta musamman. A yau ne aka gudanar da gayyar shara da aka saba yi kowace Ladi ta ƙarshen wata. Wannan ladin ita ce ta 41 da soma wannan share-sharen na gayya domin tsaftace birnin Yamai. Matan Femmes Engagées sun yi amfani da wannan dama inda suka yi share-share a titin nan da ke kusa da CCOG. AD na commune ta 4 ya yi murna da godiya game da wannan shara da aka yi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Ƙungiyar mata wannan Les Femmes Engagées suka organiser, suka shirya wannan salubrité ta gyaran unguwa. Don kuma muna godiya ga ministre de la Population da ta zo ta kama musu. Wannan abu ne vraiment ƙarfafa wanda zai sa matan su ƙara jin ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin shi. Don kenan muna godiya, muna godiya, commune 4 tana godiya ƙwarai tunda Rue de la Femme a cikin commune 4 take. Ƙwarai mun ji daɗi ƙwarai, muna godiya kuma muna roƙon su mata su ci gaba, su ci gaba da yi wannan, su taimaka mana saboda muna son garin Yamai ya zamanto gari ne mai tsafta wanda kowa ya shigo, baƙo idan ya shigo zai ya gani muna da tsafta ƙwarai ƙasar Nijar. Muna godiya ƙwarai, alhamdulillah.
Misa a jihar Tawa, inda mambobin majalisar tuntuɓar juna na CCR na yankin Azawak suka gudanar da wani babban taron su a jiya Asabar domin wayar da kan al'umma bisa kan sha'anin tsaro, haɗin kai, son ƙasa da dai sauransu domin kawo tasu gudunmuwa. An samu halartar gwamnan jihar Tawa da kuma babban daraktan ma'aikatar 'yan sanda na jihar ta Tawa. Ga jawabin da ɗaya daga cikin mambobin majalisar tuntuɓar juna ya yi da kuma jawabin babban daraktan ma'aikatar 'yan sanda na jihar Tawa da ya yi na jan hankali ga al'umma.
Allah ya tarda mu nan ga domin mu taru mu yi haɗin kai, mu gadi ya Nijar ga wadda ya kamata ta zama. Nijar haka ya kamata ta zama, uwa ɗai, uba ɗaya. Nijar ya kamata a ce babu na gabas, babu na yamma, babu na Adar, babu na arewa. Ya kamata mu zan tsinciya maɗarminki ɗaya. In ba haka muka samu ba, to ba zai yi ba mu ci unhwanin zaman mu tare ba. Yau in babu zaman lahiya wanga wuri ba mu zamnan shi. Na tabbata. Bai yiwuwa na mu zamna wanga wuri. Kenan ashe zaman lahiya abu ne mai unhwani. Kwanciyar hankali abu ne mai unhwani. Yau mutunci da ka mutunta ɗan uwarka, ɗan wata ƙabila. Yau Azawak kinga akwai Azbinawa, akwai Hillani, akwai Hausawa. Yau in suka zam uwa ɗai, uba ɗaya, aka ce sai katanga ta tsage ƙadangare ke samun shiga. Yau in suka haɗa kansu, babu abin da zai tunkara ku wanda ba za ku cin mishi ba. Na yi imani da zuciyarku, na yi imani da halayenku, ba za ku raida ba wannan abu shi abu wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah, muna roƙo gare shi duk inda kuke, soji kamar wadda saura suka gabace mu, soji yaƙi ne shike. To yaƙi yanzu ya sake. Yanzu da mu ne ake cin yaƙi 'yan gari. Da mu ne ake cin yaƙi a farar hula. Saboda ne cikin talakawa ake zakuwa ana ɗauka domin a cuta ma ɗan uwarka.
Wannan abu ko ga Allah bai yi ba. Wallahi wanda a bisa wannan hanya ya kiyaye, ya yi tsoron haɗuwar shi da Ubangiji ne wanda ya halicce shi. Wallahi zai samu mugu ya sakamako. Ka ci amana ƙasarka, ka ci amana ɗan uwarka, ka ci amana zuri'arku, ka ci amana yankinku. Wannan abu ne mai yauni. Abin da muke so mu faɗa muku, a matsayinmu na conseiller ne, mun ɗauki alƙawali, mun ɗauki sammaci na bisa wannan doka ko ta ɓaci wanda shugaban ƙasa ya ƙudurta, ya ayyana ta le 26 décembre 2025, wanda ya sa aka yi convoquer conseil extraordinaire na conseil consultatif le 31. Wannan doka ta ɓaci ba ana nuhin ba Nijar muna cikin yaƙi ne ba. Alhamdulillah, har yanzu da dama. Sojawanmu suna tsaye, Allah ya kama da addu'o'inmu na malamanmu da magabatanmu da haɗin kanmu, har yanzu muna tsaye. Amma ce aka yi mu zan cikin ko ta ɓaci, kowane ya shirya a kan shi. Yau duk namijin da annan ya zamanto ko ta ɓaci soji ne na ƙasar Nijar wanda zai kare haƙƙin Nijar. Ya sa wannan cikin kanshi. Yau soji bai tare Nijar, bai tare Nijar. Mu kamar wadda waƙa ta Confédération AES ta ce, duk mu duka sojawa ne. Shi ne suke faɗi da Faransai. Duk mu duka sojawa ne. Kenan sai mun gama hannu ƙarhi da ƙarhi. Menene hannu ƙarhi da ƙarhi? Mutanen gari da sojawa sai mun haɗa kai. Sa'an nan za mu cimma wannan abu. In ba mu yi haka nan ba, wallahi aikinmu zai wace a banza. Sai mun ba su gudunmawa, sai mun ba su rahoton ne na ƙwarai wanda suke bayyuwa a same su, a shammace su, ko tan saboda me su an na farko da duk an ka wuce da su, mu mun ga arkanewa. Mu san da wannan. Baya ga wannan, akwai magana ta ƙarshe wanda ke faruwa bisa da wuya ka samu nan wurin ga wanda bai da cellulaire bisa yanar gizo. Bisa réseaux sociaux kana jin a ce na an yi kai hari, na an yi wane ne, na an yi wane ne. Babu abin da ake fata illa a kawo mana alloba da tashin hankali da walakanci cikin ƙasar mu ta Nijar. To don Allah muna yaƙin kowa da kowa. Da bakin yau mu yi aiki da rahoto wanda hito daga gidan sarki sarakunan mu, mu yi aiki da rahoton ne wanda suka hito gidan adekin mu, mu yi aiki da rahoton ne wanda suka hito gidan préfet mu, mu yi aiki da rahoton da suka hito gidan gwamnan jihar mu da wanda suka hito cikin gouvernement ko na président de la République. In muka yi haka nan, mun gwada lalle kishin ƙasa ne. Ba mu son komi illa abin da ya hito ga hukumomin mu, sa'an nan ne za mu yi aiki kuma su ji daɗin aikin mu. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana ta Asabar 23 ga watan Nasara, wadda ta ba mu damar mu halarto nan tare da gouverneur wajen wannan babban taro wanda waɗanda suka tsara shi suna son su ga sun kawo tasu gudunmuwa ga hukuma na cewa an kawo tsaro da zaman lahiya a cikin Nijar gaba ɗaya, musamman a cikin wannan jiha ta Azawad. To, bayan haka nan, muna yi ma waɗanda sun ka tsara wannan taron matuƙar godiya da suka yi lissafi suka ga ya dace a zo a tattauna, a wayar da mutane kai bisa harkar sha'anin tsaro. To, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alheri. Bayan haka nan, na gani cikin program gurin da waɗanda suka tsara wannan taron suke biya shine cewa ƙaƙane aka son a gani jama'a, ko in ce mutanen Azawad, ƙaƙane za su yi su kawo tasu gudunmuwa bisa harkar sha'anin tsaro da zaman lahiya da zamantakewa cikin al'umma. To ga amsa zan baku, kuma ku saurare da kyau, musamman waɗanda a hannun dama na. Jama'a, kamar kun ka sani, shi sha'anin tsaro ba sha'ani bana na jami'an tsaro su kaɗai. Na sha gan shi a cikin masallacin ne, na sha gan shi duk inda ya kamata. Dan inda abu ne wanda ya shahi jami'an tsaro, Da an jima da ƙariyar shi tun da jima. Yau sha'anin tsaro ya shafi kowa da kowa, babba da yaro, mace da namiji, laccizo, kowa da kowa ya kamata shi kawo tashi gudunmuwa bisa harkar sha'anin tsaro. To ina tsammanin shi a dalilin da ya sa wanga ƙungiya da aka ce ma CEPAS ta yi nazari, ta ga ya dace ta zo nan Intelwen, ƙasa mai tarihi, ƙasa ce mai tarihi, ina ƙara faɗi, ƙasa ce mai tarihi. Za ni kwatanta muku kaɗan mista tarihi, wanda bai sani bai sani. Jama'a, bayan wannan muna son ku saurare mu da kyau, matsayinmu na jami'an tsaro, ku ji abin da muke gaya muku. Shi Bahaushe ya ce wuta an san tashinta, ko in ce hatsari an san tashin farkon shi amma ba a san ƙarshen shi ba. Kuna saurare, kuna gani ƙwarai abin da ke faruwa cikin wasu jihohi na ƙasar Nijar. Kuma kun gani su waɗanga da muke yaƙi cewa 'yan ta'adda sun kawo wata alama na cewa suna son su ɗan zamna, su zamna nan cikin gundumar Cinta. Kuma kun ga alamomi 'yan kwanakin nan da sun ƙare. Yadda kun ga sun fara nan, haka ne suka fara wani waje har suka samu sun ka zamna. Kuma kun ga yadda ake yaƙi na a kore su, abin ana ta yi kawai ba yi. To me yasa ana ta yi kawai ba yi? Saboda suna da musamman a cikinmu, ko in ce a cikinku masu kawo musu. Me yasa? Kun san Bahaushe ya ce ba a cikin gari sai ɗan gari. In sun ka zo, kun sani ba su zuwa su gama da talaka su mishi magana. Akwai wanda suke zuwa wajen shi, ko mai gari, ko kuma sai in ce hakimi, da shi suka fara. Kuma muna da shaidan cewa da shi na suka fara. Da in ba su samu amunan shi ba, ba su iya wasu abubuwa. A zo a ga hakimi, a ce mishi mu ne 'yan ta'adda, mun zo neman abin da suka ce ma zakka. To ina son daga yau kowa ya gane wannan abin da suka ce ma zakka ba zakka ba ce. In akwai malama nan sun san mi aka nufi da zakka, saboda abin da suke bai da alaƙa da musulunci. Mu shi ne muke ce ma sata. Ɓarawo ne ke zauwa shi buga ko da rana ko da dare shigo cikin gari, shi na neman hakimi ya ce a tara mishi mutane, yana so a bashi kuɗi. Hakimi ya kira mutane, shi ɗauki kuɗi, a ɗauki kuɗi a bashi ta yata. Wannan ba zakka ba ce, sata ce. Kuma wannan kuɗin, ku saurari da kyau, mina suka da su? Da su ne suka zuwa su ƙara sayo makamai, su zo su yaƙi jami'an tsaron ku, su yaƙe ku. To ina son jama'a a mai da hankali, a kawo goyon baya ga 'yan jami'an tsaro, a kawo goyon baya ga, me ce mishi, iko. Na gaya muku yanzu, ni ce inda abu ne wanda ya shahi jami'an tsaro, ko in ce shugabanni, da an jima da shi. Jami'an tsaro sun yi abin da suke yi kuma suna ci gaba da shi. Gwamnati ya yi abin da shi yi kuma shi na ci gaba da shi. A musamman nan jihar Tawa, kun gani kwana 10 da suka gabata, wato wannan babban mashawarta ta bisa harkar tsaro wadda aka ce ma Conseil Régional de Sécurité, a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, da ta ga wannan ƙurar tana son ta taso a cikin wannan jiha, ta yi nazari, ta ɗauki wani babban mataki na haramta yawo da moto a cikin waɗannan commune biyu na département ɗin Cinta, cewa da commune ɗin Cinta da Kau. To abin da nake so in gaya muku, ko in yi kira gare ku, ina son jama'a su kawo goyon baya ga wannan ƙudurin, saboda shi ne ke ba mu dama, ke ba jami'an tsaro dama su yi aikinsu yadda kamata. Ba an ɗauke shi mana don ana son a cuta ma jama'a, a'a. An ɗauke shi ne don saboda a taimaka musu, don saboda in babu tsaron, kai mai kiwo ba ka zuwa kiwo, kai mai sana'a ba ka zuwa wurin sana'a. Saboda shi ne an ka ɗauki a gaggawa, an ka ɗauki wagga ƙuduri don a yaƙe su da kyau da kyau. Amma yaƙin nan, kamar na faɗi, ba mu kaɗai ke shi ba. Muna son shugabanni, cewa da hakimai da sarakuna, ku kawo muna goyon baya na tsakani da Allah, ba goyon baya munahuci ba. Tunda mun gani a wani waje akwai waɗansu da rana suna tare iko, Idan suna tare da 'yan bindiga daɗi, sai a yanzu abu ya faru, me ya faru, mu mun san komai na faru, kuma za mu yaƙe su. Su bari tun batu bai lalace ba, dan mun samu umarni da magabata, duk wanda muka samu shaida cewa yana da hannu a cikin wannan rashin matsalar tsaron, za mu kama shi mu kai shi gaban hukuma a mai hukunci. A taƙaice abin da muke son mu gai kenan. Muna fatan bayanin da muka faɗi ya karɓi wajen jama'a, kuma muna fatan duk wanda ya halarto nan wajen wannan taron, Allah shi mai da shi gidan shi lafiya. Allah ya taimake mu, shi kama ƙasar mu lafiya, shi kama jihar mu lafiya. Alhamdulillah, wa salam.
Al'ummomin ƙasa na ci gaba da karɓa kiran da shugaban ƙasa na a riƙa ma ƙasa addu'a a koda yaushe domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Akan haka ne al'ummar jihar Damagaram, musamman ma al'ummar Dungass, Matameye da kuma Kasamma da ke cikin ƙaramar hukumar Albarkaram suka fito dafifi domin yin zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i da salloli na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali su tabbata a Nijar. Ga dai ƙarin bayani a cikin waɗannan rahotannin da abokan aikinmu suka aiko daga jihar Damagaram.
Waɗannan addu'o'i, salloli da kuma karatun Alkur'ani mai girma da aka yi zuwa alkunut, wanda al'ummar departement ɗin Dungass suka shirya tare da goyon bayan hukumomi na bariki da kuma na gargajiya, ma'ana shine kawo goyon bayansu ga irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ke ci gaba da yi tun lokacin da suke jan akalar ƙasar nan tamu a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Wannan kwa domin inganta sha'anin tsaro da samun dukkan waɗansu hanyoyi na ci gaban ƙasar nan tamu tubarkalla ta kowane fanni. Haka al'ummar wato departement ɗin Dungass na tafiyar da wannan gagarumar addu'a da karatun Alkur'ani mai girma ba yau ba jiya ba, domin ganin su ma sun kawo tasu gudunmuwa cikin wannan ƙoƙari da magabatan ƙasar nan da al'ummar Nijar gabaki ɗaya suka yunkura domin gina Nijar sabuwa. Akan haka ne mahalarta wato wannan taro suka yi addu'a ga Allah maɗaukakin sarki tutal mulki man tasha'u ya ƙara kare mutuncin ƙasar nan tamu da dukkan al'ummar Nijar da kuma magabatanta. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kuma firaminista, ministan tattalin arziki da kuma kuɗi Ali Mahamane Lamine Zeine. A cikin huɗubar da ya albarkacin wato wannan babbar haɗuwa ta Allah, préfet na département ɗin Dungass, Malam Sama Kabiru, ya nuna jin daɗin shi game da wannan haɗuwa, sannan kuma ya isar musu gaisuwa ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da magabatan ƙasar nan tamu gabaki ɗaya. Daga nasu wajen, chef de canton na Dungass Muhammad Mansur Adam da wakiltaccen hukuma na ɗa'irar commune rurale ta Dungass da magada annabawa malamai waɗanda suka kasance wannan guri sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Yau in ba wannan addu'an da muke yi ba da alkunutin da muke yi ba, lalle Allah ɗaya san inda ƙasar mu take. Yau an so a wace mu, Allah da ikon shi da bakin ƙoƙarin da malamanmu da 'yan ƙasa gaba ɗaya suke yi, yau ga mu tsaye daram da ƙam. Kuma kowa ya sani yau ƙasarmu tana cikin yaƙi, tana cikin yaƙi wanda an ka tilasta mu, ba wai yaƙi ne ya zo ba hakan ga, a'a, an tarsasa muna shi ne. Mai Allah da ikon shi da jajircewar jama'anmu da jajircewar malamanmu da jajircewar limamanmu, yau muna tsaye daram daƙam, kuma insha Allahu za mu samu nasara bisa ga 'yan uba.
Kuma muna miƙa safifiyar godiya ga shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, Ali Lamine, Premier Minister, da sauran makarraban gwamnati gaba ɗaya. Muna godiya ga limamanmu da jajircewa da nuna ƙwarin gwiwa da nuna kishin gari, kishin ƙasa. Kuma muna godiya ga duk sauran jama'a da ake haɗuwa ana ba da addu'o'in nan. Addu'o'i ne na neman zaman lahiya da abin da lahiya za ta amfani da shi.
Haka dai malamai magada annabawa sun yi amfani da wannan dama domin yin addu'o'i tare da sauran al'umma musulmi gabaki ɗaya, daga ciki har da wakiltacciyar hukuma wato adjudant-chef Maryama Amadu, wadda aka gayyata ta musamman ade wato ta Gushi, inda gabaki ɗayansu aka yi addu'a ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, inganta tsaro, sabon arziki da yalwa a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Kokowar da muke ta samun cikakken 'yanci a ƙasar mu, Allah ƙara tabbatar da ita.
Jama'a ce da dama, maza da mata, yara da manya, suka amsa goron gayyata a game da kiran da magabatan ƙasarmu suka yi, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine, na a lumka kuzari wajen yin addu'o'i da salloli don Allah ya kawo mana zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Taron sabkan Alkur'anin da aka haɗa da sallah ta alƙunutu da aka yi a masallatai guda biyu na Juma'a, na da'irar Matameye da kuma na prefecture ta Kance, inda aka samu kasancewar magabata na bariki da na gargajiya, a sahun gaba préfet na département kin Kance Muhammad Loli Ibrahim da wakiltaccen hukuma na da'irar Matameye da kuma wato mai daraja sarkin Kance Abdulkader Ahmadu Isaka a Tuntuma, wanda suka yi amfani da wannan dama da sunan magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine, jinjina ma wato mahalarta wannan taro game da ƙoƙarin da al'umma ke yi ba dare ba rana don yin addu'o'i da kuma salloli a cikin masallatai daban-daban na wannan ƙasa tamu.
Mu da Allah ya sa muke cikin yanki na zaman lahiya, to mu yi ta addu'a Allah ƙara mu zaman lahiya. Mu yi ta haƙuri da junanmu, mu kama junanmu, don inda aka tarda al'umma ta rarrabu, nan ne ake amfani da wannan rabuwa tasu a zo a samu wasu mugun ra'ayi, kuma sai tashi hankali ya faru. To da fatan wannan addu'o'i da muka yi ga ƙasanmu, ga kawunanmu, Allah ya karɓe su.
Ko da yaushe ana addu'a ga ƙasa, ba a fasa ba. Me aka ce a ƙara ci gaba da yi? Dun da addu'a ita ce makami na musulmi. Kenan wannan addu'a da ake yi ita ce ke kama muna, kuma take kama masu zamu da suke bisa fagen daga.
Yau babu arziki a duniya illa a zamna lafiya. Shi ne babban arziki. Kenan mu kuma a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na musulmi, ban mu da wani abu wanda ya wuce mu yi addu'a nan, mu ƙara roƙon Allah, Allah ya ƙara ba mu zama lafiyar nan, ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu. Kamar yadda aka faɗi, magabatan nan namu Allah ya tsare su, ya ƙara musu imani da jagoranci na al'umma. Kuma duk wani arziki da yake na ƙasa ne, Allah tabbatar mana da shi.
A ƙarshe magabatan ɗaya bayan ɗaya sun ci gaba da jan hankalin jama'a na a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya tare da yin addu'o'i ga ƙasarmu, magabatanta har da ma na AES.
Wannan zama a ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma ta Damagaram ta Ƙaya, Kaftan Adamu Bawa, an soma ne da sabka ta Alkur'ani da yin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu kuma da yin noto. Da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kare jagororin wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES. An yi amfani da wannan dama inda aka saurari jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na sarki na Albarkaram, Barma Mamman.
Jama'a, mu wa Allah, mu wa annabi, mu kama wa kanmu. Akwai lahiya a tashi lahiya ma arziki ne, shi ne ma babban arziki. Duk wani abu bayan shi ne. To wannan addu'o'in da ake yi muna gani, ku da kanku malam cewa kuke addu'a usaiful muminin.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na komin ta Albarkaram da Kanyan Wame a gidan Shef Bubakar Garba Mamman, bayan ya kai godiyar shi zuwa ga duka al'umma da suka samu damar halartar wannan babban zama na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a da ƙasashe na AES kuma da jami'an tsaronmu wanda suke fagen daga. Shugaban gunduma ta Damagaram ta Ƙaya, Kaftan Adamu Bawa, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya ƙara kai godiyar shi da al'ummar garin Kasamma bisa kan wannan babban niyya da suka ɗauka na yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa tamu, sai ya ci gaba da cewa.
Muna fata dukan malamai wanda sun gamu nan, Allah ya ba ku sa'a. Allah ya sa addu'a da kuka yi ya kama ma Nijar, ya hidda Nijar cikin kunya. Ku kama ma shugaban kasa a yi aiki na kirki, kuma Allah ya kiyaye su. Allah ya kai Nijar gaba, Allah ya ba su abun da sun kai fata na refondation, Allah ya ba su ci gaba. Malamai, sojawa na bisa terrain da bindigogi, kuma kuna ina? Kuna masallaci da bindigogi a hannu. Allah ya ba mu sa'a.
A ƙarshe Wakiltaccen hukuma na komin ta Albarkaram da Kanya Wame ya yi amfani da wannan dama inda ya meƙa gudunmuwa ga al'ummar komin ta Albarkaram da Kanya Wame zuwa ga gidauniyar nan ta Cecen Ƙasa, tsabar kuɗi jika 247 da rabi zuwa ga shugaban gunduma ta Damagaram ta Kaya, inda ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu bisa kan wannan ƙoƙari da al'ummar wannan komin guda biyu suka yi.
Kamfanin Hajji da Umara na Baba Makka a yau su ma sun soma ba da horo ga maniyatan hajjinsu saboda inganta ayyukan da za su je su yi a ƙasa mai tsarki, cewa da hajji. Suleiman Addo, babban darakta ne na kamfanin Hajji da Umara na Baba Makka, ya yi ƙarin haske game da wannan ba da horon da aka yi a yau.
Lalle makasudin yin wannan formation, kamar yadda ce maka dama, nauyi ne wannan da ya wajaba a gare mu da su alhazan da sun ka ɗauki niyan yin wannan balaguro, saboda shi wannan balaguro balaguro ne na neman duniya su da lahiransu. To don ku balaguro ne wanda yake kenan yana buƙatan shiri, yana buƙatan shiri sosai, yana buƙatar sani, saboda aikin ibada ne. Don sai saboda haka muke tara su, muna ba su wannan horo saboda su sami ingancin aikin da za su shirin tahiya su yau. Kuma kamar kiran da muke masu alhazan, lalle su dage, saboda akwai mu da maluma ƙwararri da suke da babban sani bisa wannan fanni na harkan balaguro tahiya haji. Su dage su saurari abubuwan da aka ba su na karatu, da kuma su riƙa zauwa kullum, kullum duka duka ranar Asabar da Lahadi, shaka Asabar, Lahadi, duka ana wannan karatu kamar a nan dai Yamai da kuma duka sauran wuraren da na zana muku.
Duk dai game da shirye-shiryen aikin hajjin bana da ake yi, Agence Alƙiblateni ita ma na ci gaba da ba da horo ga maniyatan hajjinta domin sanin yadda ya kamata a gudanar da ayyukan hajji. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Baro Arzika ya haɗa a kai.
Sama da watanni 4 kenan a yanzu da kamfanin Hajji da Umara na Alƙibla Taina ya soma ba maniyyatansa horo, inda da farko aka fara amfani da hanyoyin sadarwa irin na zamani kamar WhatsApp domin karantar da maniyyatan, kafin daga bisani a zo a tara su a cikin aji gaba da gaba. Ustaz Umaru Dauda Bizo na daga cikin masu ba da horon.
Muna karantar da alhazai aikin haji tun yanzu da gaugawa, domin muna buƙatar alhaji shi kasance ya karanta aikin haji karatu wanda zai ba shi dama shi da kanshi shi tunani, sannan shi da kanshi muraja'a. Sannan kuma bayan ma karantar suwa, muna binciken su, za mu yi wasu tambayoyi abin da an karantar da su, kamar abin da aka cewa ikhtibar.
To ko menene takamaimai Agence Alƙibla Tayen ke ilmantar da maniyyatanta a kai?
Aikin haji wanda muke karantar da shi, muna karantar da shi ta fanni guda uku. Fannin a aikace nan Nijar, a aikace me ake buƙata gare ka har a tashi. In an je Madina, a aikace me ake buƙata gare ka, ka zo ziyarar masallacin manzo, aiki guda shidda. Kuma ga aikin wanda za ka tun isowa, zamanka da tashi. In za a tashi da bi za a tashi, sai mu faɗa musu waɗanda za su hajjin tamattu'u ga wanda abin da za su tashi da shi, wanda kuma kiran ko kuma ifradi ko ne ga zai tashi da shi Madina. To in an so Makka, umara mecece, aiki ne guda shidda, guda Madina, biyar Makka. To a aikace sai mu ce guda na Madina shine niyyar da muka ɗauko, guda biyar ke shine dawafi guda bakwai, sannan kuma bayan haka raka'a guda biyu bayan maqama Ibrahima, sannan a sha ruwan Zamzam, Safa da Marwa, sannan kuma aski ko kuma hidda gashi daidai nan wajen mata. A aikace sai to bayan wannan za mu dan zauna Madina, Makka, mu yi jiran aikin haji. In mun ka zauna a nan Makka muna jiran aikin haji, ga kuma halin da ake son alhaji kasance har a zo ranar 8 inda za a yi ta aikin haji, ga kuma halin da ya kamata a same ka. Za mu je Mina, ita ma Mina ga halin da ya kamata a same ka. Sannan da Mina za mu kwana, da sahi a tashi a je Arafa. In an je Arafa, ga halin da ya kamata a same ka. Sannan kuma girman Arafa da abin da ake buƙata, addu'o'i gare ka Ga uwayenka, ga iyalinka, da 'yan uwa na wajen uwa, da 'yan uwa na wajen uba, da makwabta, da aminan arziki, da ƙasar ku, da al'umma, duk sai mu tsaro musu addu'o'i ga da ya kamata su yi don a samu cin nasara a wannan ini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara wasu jama'a domin shi biya musu bukatocinsu. Ana hitowa da Arfa da marici, sai mu ce za a zo Muzdalifa, za a kwana tare, za mu tahiya. In an tashi a je a yi jihuwa Jamratul Kubra, da nan wurin sai a tayi dawafil ifada, a yi Safa da Marwa, sai mu komo Mina mu yi kwanan mu biyu. Duk kwana na 11 mu je mu yi jihuwa ta farko, ta biyu da ta uku. Kwana na biyu kuma 12 mu yi jihuwa ta ɗaya da farko da na biyu da uku, sannan mu komo Makka mu yi jiran komowa gida. To kuma in an komo gida, alhaji ga irin rayuwar da kamata a samu alhaji na yi.
Horon dai na gudana yadda ya kamata ba tare da fuskantar wata matsala ba. Tsalha Muhammadu na daga cikin maniyyatan, ya kuma yi farin ciki da ilimin da ake basu.
Abunda mun ka jiya biskai da aikin haji ya ƙara sa mun natsu biskai da tsoron Allah. Na farko dai tawafi zuwa Makka, shirye-shiryen zuwa Makka sun lura mu daga nan Yamai zuwa ka tashi da cikin jirgi ka tahi Madina, ka wuce ka tahi Makka, duka an sanar mu ayyuka yadda ya kamata a yi. Kamar tun farko na nan shirye-shiryen da za a yi, da za ka yi kai da za ka Makka, wani takardunka da za ka shiryawa, hita gida, yadda za ka yi ka hita gida ka bar iyalinka, ka shiryar da iyalinka, da addu'ar da za ka yi in ka tafi cikin jirgi, da addu'ar da za ka yi ma in ka tafi garin Madina. Da duk sun haɗa mu da ayyukan da aka garin Madina, an ba mu labari ƙwarai. Aikin haji a aikace an ba mu shi a aikace, menene aikin haji, kuma a tarihi na wuri-wuri an ba mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa abun da muka samu nan, Allah ya taimake mu mu aiki da shi can ƙwarai.
To kowane gargaɗi ya dace ga sauran jama'a masu buƙatar yin aikin haji?
Waɗanda Allah ya sa baɗi suna da niyyar tahiya, ni ina kiran su zo Alƙiblataini, Agence Alƙiblataini, su zo su rubuta su tahi, don suna samun unhwani wanda zai taimake su su yi haji mabrur.
Babu shakka wannan horo zai ci gaba a cibiyar bada horon ta Agence Alƙiblatayn domin ba maniyyatan damar fahimtar yadda ake yin aikin haji da ire-iren abubuwan da aikin ke buƙata da dai sauransu. Babban manufa ko guri a nan shine a ga maniyyatan sun yi hajjinsu a cikin nasara. 'Yan shekaru kalilan bayan kahuwarta, Agence Alƙiblatayn ta taka rawar gani wajen yin kyakkyawan tsarin da ya ƙayatar da magabata na nan gida Nijar da kuma na ƙasar Saudiya.
To masu kallon da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Abdurrahman su ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aikina da suka taimaka mini a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.